Maliki na daga cikin duk tsananin Maliku kuma yau fa ya rangonta. Duk abin da za ga Imam Malik yana yin tsanani kansa, wato iyakan abin da ka sani ne nasa. Da ka dubi matsalolin duk a dukkan a'imma din, ka dinga aune da haka, za ka samu kowa yana da inda yake tsanantawa, yana da inda yake rangwantawa. Haka ne fahimtar fiqh yake. Ko ba gane ba? Mu mafiya yawa nan mun fi karatun abin da ya shafi masabar Malikiya ne. Daga nan kuma sai mu rungumi hadisai, to shine ake samun matsala ɗin. Ka fahimta? Ka karanta fiqhul Maliki, ka zo ka karanta nusus, baka da qawaidu na usul, to zaka dinga ganin fahimtar Maliku na cin karo da hadisi ne. Ka fahimta? Baka sani ba, ba haka ba ne matsalar take. Ina da wannan fahimtar da na cewa fahimtar Maliku na cin karo da nasi. Na'am. Akwai wasu ranaku ko wasu shekaru da nake kan wannan. Daga baya ina turawa gaba, ina turawa gaba gun bincike, sai na gane matsalar daga gare ni ne. Ba daga matsalar Malikiya ba ne, ba daga matsalar hadisi ba ne. Matsala ne na rashin ma'ayir, ban da kayan aiki ne. To rashin kayan aikin shi yake hukunta min, ni yake hukuntawa, baya hukunta al'umma haka. Mafhum? Yanzu kamar malamin da na baku labarin shi da suke ce mishi Dr. Qutb Mustafa, na gaya muku labarin sa satin da ya wuce nan. Dr. Qutb Mustafa nan asalin dan Conakry, Gini, dan Gini ne. Kuma shine Majma'ul Buhus al-Fiqhiyya al-Alamiyya, shine ra'is yanzu. Majma' Buhus al-Fiqhiyya al-Alamiyya. Menene Majma' al-Buhus al-Fiqhiyya? Wato shugaban majalisar koli na fiqhun duniya. Bakin fata ya zama shugaban majalisar koli na fiqhun duniya? Na'am, ya kai gini ne. Yana kawo wasu mustajiddat, al'umur al-mustajiddat, al'amura sabi. Kuma jajayen suke sa hannu akan makbul. Lalle abun da ka hango nan, ashe sunan da aka baka na ra'is al-majma' al-buhuth fiqhiyya ba banza ba ne. Ka isa a baka wannan matsayi. So saboda haka bari ka ji. Fa sunnatu, akwai hadisi fa da Ibnu Abbas ya rawaito a cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada mana salloli ba hadiri, ba tafiya, ba mene? Ku karanta mini shi mana. A ba tsoro, babu tafiya. Ko? Sai hadisin ya tsaya nan. Sai mai sharhin hadisin ya ce Ibnu Abbas ya ce wataƙila don saboda ruwan sama ne. Ko? To ku duba jama'a. Shin me yasa aka ce a haɗa sallah a tafiya ne? Me dalili? Madalla. Sama matafi sauƙi. Shi ne ba shi daman, shari'a ta ba shi daman a haɗa masa salloli. Saboda in an ce ya dinga yin su haka akwai mashakka. Ko babu mashakka ga matafi? Sai aka ce to ya haɗa su. Za ka tafi, eh to madalla. Azahar ta yi, ci gaba tafiyan ka kai kam. Sai ƙarfe 3 da wani abu, sai ka je ka haɗa su. Ka samu rangwame ko baka samu ba? In kana so ka cilla sosai ba za ka yi ba? Na'am, za ka samu kai. Kai ta tafiya abunka, sai ka haɗa. Abun da ya baka daman yin wannan haɗa azahar da la'asar gu guda jam'an wa kasran ɗin nan shine don a ture ma mashakkan tafiya. Haka ne? Ɗauko lafazin mashakkan nan, ka kawo shi in an yi ruwan sama, akwai shi ko babu shi? Na'am? Akwai. Ƙaddara Maliku ya ce ƙaddara ba nassin Annabi akan cewa ya ma haɗa wa salloli, ya haɗa ma ruwa sallah. Ƙaddara ba wannan hadisi. Ɗauko mini ƙiyasi na matafiyi wanda abin da ya bashi dama shine don a tare masa wahala. Wanda zai fito daga gidansa an tafka ruwa, ga laka, ga duhu, ga ruwa na gudu, ya fito ya zo masallaci, akwai mashakka ko babu? In an tara masa sallolin aka ce yayi ya tafi kawai ya je ya kwanta abunsa, ya ji ana ta kiran sallah wasu anguwanni yana kwance yana jin daɗi, bai samu rangwamen shari'a ba? Akwai ruksa a ciki ko babu? Aka ce to wannan kaɗai ya isa a yi kiyasin wannan kan wancan, a haɗa salloli lokacin ruwa. Ƙaddara ba nassi, bellentana kuma akwai nassi. Ko ba gane ba?
Shi yasa shi fa akhadha bihi, sai Maliku ya ɗauki fatawar in an ga ruwan sama, kuma ruwan saman ba wai sai in an yi shi, misali an yi ruwan magriba a ya yanke, ba sai yana shur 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 ba, ba wanda ya faɗi wannan. Mashakka ce kawai ake dubawa, akwai ta ko ba ita a anguwanku. In ba ita a anguwanku, kuna GRA ne ko kofan gidanka daga kafa ɗaya kan kwalta ne, akwai laka? Wuta ko ina ba a ɗaukewa, haske akwai duhu? Wani mashakka za ka ci karo da ita kai? Babu mashakka. Me yasa dama aka ce aka haɗa sallolin? Akwai ta? Wato zallatin illatu, illan ta guce, fa yazulul hukmu, wato inda man lam yaqul bihi kenan. Daga malamin da ya ce kar ayi, to a GRA kenan. Amma in ya zo nan bayan rasofti, to yi za a yi. Na? Bayan rasofti, bisifatin amma, bisifatin amma bayan rasofti nan ya tura har Hulere. Wannan kam shi zai shi a yi. Amma ina 80 unit, a ba wani abu. Yawwa, ba matsala wannan. Kun fahimta? Kaga kina matsala ce sassauka. Ba matsala, kaga wanda zai ce kar a yi, to ya yi shi a haka, ya ware wa mutane, don mutane hankalinsu ya kwanta. Domin in kai fatawa a saki haka, duk duniya take ji. Na baya na Hulere suna ji, na bayan rasafti za su ji, na ko ina ma za su ji. Kuma yana fahimtar maganan ka yana ɗauka. Sai ya haramta wa kansa abunda Allah bai haramta mishi ba. Wanda kuma ya ce a yi, kai ma ka yi bayani a ina za a yi, ina za a haɗa sallolin nan. Ko? Shi kenan, mu je.